Onipa a mebaa mebɛtuu no wɔ akonnwa no so no, a me biribiara a meyɛ no nso ɛnyɛ no fɛ. Mentumi gya m'akyi ɛmma obi saa.
I cannot hand over to someone who isn't pleased by anything I do. He will just come and destroy what I've built. So I'm pleading with you to vote for a trustworthy person with whom I've worked for 7 years. He goes by the name Dr. Mahamudu Bawumia.
Half years yi ni a mewɔ gyidie kɛseɛ wɔ ne mu a menim sɛ ɔbɛtumi atoa m'adwuma so ama mo anya ho mfasoɔ. Yɛfrɛ no Mahamudu Bawumia. Yɛto ama no a waba bɛdi ma deɛ.
Eja! Zuzuza!
Professor Jane Naana Opoku Agyemang.
Arise for Ghana, a patriot of the land. Forward and seek your future. Development.
Some people are not only fighting about the positions they will occupy. They are telling all others that they will be the kingmakers and they will be making their appointments. If we are not careful, this will dampen the enthusiasm and the spirit of our followers.
As your president, I want to extend my heartfelt gratitude to all Ghanaians for their patience and understanding during recent temporary challenges with the electricity supply across the country. Over the period, the issues surrounding maintenance of transformers and gas supply have been successfully resolved, resulting in a sufficient improvement in power supply reliability. Indeed, over the past few days, we have witnessed stable electricity supply across the country with no load shedding reported anywhere yesterday. For the past 7 years, we have worked tirelessly to keep the lights on, and I am confident that the unfortunate era of Dumsor will not return.
So who go say the truth?
As your president, I want to extend my heartfelt gratitude to all Ghanaians for their patience and understanding during recent temporary challenges with the electricity supply across the country. Over the period, the issues surrounding maintenance of transformers and gas supply have been successfully resolved, resulting in a sufficient improvement in power supply reliability. Indeed, over the past few days, we have witnessed stable electricity supply across the country with no load shedding reported anywhere yesterday.
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Truth, truth, for justice.
We are then go kɛsɛ kɔnfɔ si kɔ. Na ɔba yare hwan na ɔbɛhwɛ no? We are then go kɛsɛ kɔnfɔ si kɔ. Wankasa yare hwan na ɔbɛhwɛ? Who go say the truth?
Truth, truth, for justice.
Who go say the truth? Oh?
Truth, truth, for justice.
Ɔhene bi tena ase wɔ asase so na yɛfrɛ no Nana yɛ nkama asɛm. Onipa bi a ɔbɛka n'asɛm bia sɛ wankyewa nko a ɔbɛkye watum. Everybody was afraid.
Nti Nana ntoma kɔtete agyanan wɔnsena bɔ dɔmpem wɔ Nana akyi, but who go tell the truth? Nana yi ɔsɛe yɛ man, nanso obiara mpɛ sɛ ɔbɛka ho asɛm because everybody is afraid. Anyansafoɔ mu ahene akokodurofo nyinaa dane mma, nti who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Obi agyina kɔnsɔnkɔnsɔn so ato kuro tua mansa to ama bi aka kɔbrafo. Efo anyinayɛ, efo wanyinayɛ. Na sɛ ɔko trata dan ho na sɛ obi de aba akɔwae no kɛkɛ. Afei ne fo bɛma ne mu opiafo ɛfoe ne kura sɛ ɔman mu. Anyansafoe mu ahene akokodurofo nyinaa dane mma, nti who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Aba yɛde bɔ ɔtakyi no, yɛde bi bɛbɔ nyanda bi. Takyi sɛ wode ɔma wo pipi numa, wode ɔman no bɛhyɛ amanfrafo nsa. But who go tell the truth?
Truth, truth, justice.
TUC, silence. Even journalists, silence. Oh, then who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Right is right, wrong is wrong. No matter how you justify.
Truth, truth, justice.
You say you wanna get rid of corruption. Someone want to help you. Now the person become your target.
Truth, truth, justice.
Jobless no dey mean senseless. Poverty no dey mean useless. One day, dem go resist.
Truth, truth, justice.
As far as the Ejisu by-election is concerned. Don't forget that over 100,000 electors are expected to cast their ballot today, and the EC expects nothing less than 50% in today's election, being the turnout for the today's election. So, coincidentally, today is also a market day in Ejisu. So the EC hopes that many of the market women who are in the market will turn up later in the day to cast their ballot. So, Aisha, that has been the situation from the Ejisu constituency.
Ghana duka ba mu tama mu koma bayan mu hakan gaba. Ya bari frustration ya zo cikin gari, because you look at the hardship. Yau kowa na batun kudi, batun kudi. Yanzu hakan ga light kuma ya zo, ba mu samu light, kuma light ga shi ke bari aiki mu ke tafiya.
Eja! Zuzuza!
Professor Jane Naana Opoku Agyemang.
Arise for Ghana, a patriot of the land. Forward and secure future. Development.
Some people are not only fighting about the positions they will occupy. They are telling all others that they will be the kingmakers and they will be making their appointments.
Masu kallo, lokaci ya kai mu kawo muku ma'auni a kan naku dandali na Baina TV, a station ɗaya da ke ƙasar Ghana mafi girma mai amfani da harshe na Hausa. Babu wani station kaman haka. Wannan shiri yana zuwa muku ne kowane ranar Laraba da kuma ranar Juma'a. Wancan mako da ya gabata dai ba mu iya mun kawo muku ba, mun maimaita ne sabida sai ban da lafiya.
Bature wai "I was under the weather." Sabida haka ne ba mu yi kawo a wannan shiri ba, amma gani nan na dawo a kan allon talabishin ku na Baina TV. Shirin yana nan kai tsaye a kan Facebook, YouTube, inda idan ka je ka nemi Baina TV za ka sami kai ma kai kallo. Kana kallo kuma kana turo mana ra'ayinka 0553683010 kan WhatsApp. Haka ɗin za ka yi ka turo mana ra'ayinka kuma a kan comment section ɗin na Facebook, comment section ɗin na YouTube. Za ka yi kuma ka biyo mu a kan sauran shafukanmu na sada zumunta. Muna kan Instagram, muna kan X wanda an ka san shi da suna yanzu, da aka san shi da suna da Twitter. Za ka yi ka biyo mu a kai. Idan ka je ka nemi Baina TV za ka same mu, ya so ka ga amfani da shiri da dama da muke kawo muku a kan wannan allon talabishin mai martaba. Yau a kan wannan dandali wanda ya saba zuwa muke tattaunawa a kan batutuwa a fagen jam'iyyar siyasa na National Democratic Congress, shi secretary na constituency na Madina, Honorable Abdulrazak, shi ne zaya hada da National Communication Team member na NPP Maiga daga ofishin First Lady. Za mu tattauna a kan batutuwa da yau za mu kawo muku a kan wannan shiri namu na Baina TV. Well, I'll go for a short break. When I return, zan gabatar da batutuwan ya so wakilan masu shigo studio ya so mu soma tattaunawa. But then, what is very important on this show is the fact that we keep it interactive, and of course, kai mai kallo da kake gida kana da muhimmanci, matukan muhimmanci. Sabida haka muna kiran ku idan muka soma tattaunawa, ko kuwa idan na fara karanta batutuwan, kai ma kana da dama ka shigo mana da naka sako a kan 0553 683 010. Mun san cewa kaman an fara aikin hajji, insha Allah mahajjatan Ghana sun fara tashi. Sabida haka, well, gobe da kammala. A short break. When I return.
Ooh, baby,
God have mercy upon us.
Ɔdɔ ye, ooh, baby, ooh, baby,
God have mercy upon us.
Ɔdɔ ye, ooh, baby.
Yɛ adwumayɛ no ɛyɛ tiatiatiatia, ɛnyɛ den. Onipa a mebaa mebɛtuu no wɔ akonnwa no so no a biribiara a meyɛ no nso ɛnyɛ no fɛ, mentumi gya m'akyi ɛmma obi saa.
I cannot hand over to someone who isn't pleased by anything I do. He will just come and destroy what I've built. So I'm pleading with you to vote for a trustworthy person with whom I've worked for 7 years. He goes by the name Dr. Mahamudu Bawumia.
Half years yi ni a mewɔ gyidie kɛseɛ wɔ ne mu a menim sɛ ɔbɛtumi atoa m'adwuma so ama moanya ho mfasoɔ. Yɛfrɛ no Mahamudu Bawumia. Yɛto ama no a waba bɛdi m'adeɛ.
Eja! Zuzuza!
Professor Jane Naana Opoku Agyemang.
Well, sannu da dawowa. Da cewa na samu warka gaba dai atishawa ya shigo. Masu kallo ku muna afuwan. Yau batutuwan yau. Na farko, shi mabiyin shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, wai wanda yau muka san kamar shine mai rikon ma jam'iyyar New Patriotic Party, NPP, nasu tuta a cikin nasu Fama na Breaking the Eight, Dr. Mahamudu Bawumia. Mun san yana nan yana yawo na ziyara yankuna da dama. Ziyaran shi dai ya kai shi babban yanki na Greater Accra Region, inda ya je ya tattauna da sarakuna na Greater Accra Region. Now, even before Greater Accra Region, he was in the Central Region, inda ya je tattauna da sarakuna dai da masu ruwa da saki, sabida sana yana neman taimako a gunsu a nashi yunkuri na neman a gefa mai kuri'a, ya so ya zo ya yi sabuwar tarihi a cikin siyasa tun da aka shigo shi wannan Fourth Republic ɗinmu na ƙasar Ghana, da wani jam'iyyar siyasa ba bai taba zama mulki terms so uku ba, ko kuwa zamansa na mulki bai wuci terms biyu ba, wato shekara 4, shekara 4, a kuma ma kuma gefa mai kuri'a ya ci gaba da mulki. Shin jam'iyyar NPP suke son su yi aka kuma a jagorancin shi mataimakin shugaban kasa Dr. Mahamudu Bawumia. A cikin dai yawo da yake yi, shin manya manyan sarakai, sarakuna suka ce Bawumia ɗin mutum ne waton da Ghana muke buƙata. Sun ambaci wasu abubuwa da suka ce saboda wannan abubuwa kasanmu Ghana dai irin mutum kamar Bawumia muke buƙata. Suka ce, "Your selflessness is not in doubt, we believe in you." Sun yadda da shi. Wannan Greater Accra House of Chief suka ce wai rashin son kansa da kuma waton Bawumia dai yadda dai suke magana kenan, rashin son kansa da yake da shi, sabida haka suna da matukan imani a cikin Bawumia cewa kamar idan an doki kujerar mulki na kasa an sa hannun shi, zaya a kawo mana ci gaba kasan nan. Bawumia da kanshi kuma ya ce ai kasan mu Ghana, anya da take bi nan, sai dai Ghana muna buƙata leader, wato shugaba mai hangen nisa kuma mai gaskiya. Wai ba shugaba makaryaci muke buƙata ba, muna neman shugaba ne wanda ke hangen nisa kuma mai gaskiya. Wai kasanmu inda ya kai kenan, in abin baki ne, mai shi ya ce baki, in fari ne, mai shi ya ce fari. Ba shugaba da zai zo ya ce eh, in abin baki ne ce fari, saboda ka birkice ma mutanen Ghana ido. Kai da kake gida kake kallo na, shin waɗannan kalmomi da kalamomi da ake danganta Dr. Mahamudu Bawumia haka yake? In kana ra'ayi da shi, ka turo mana naka sako 0553683010. Haka din da aka yi kai haka kuma akan Facebook da kuma YouTube a comment section din. Bawumia da kansa wai Ghana muna bukatan visionary leader, leader da ke hangon nisa, ko kuwa yake hangen nisa, leader da dai zamuna abin da zai gani in wani daban ya tashi ya saya baya gani. Wai domin Ghana muna cikin matukan, wai muna cikin mawuyacin hali da muke neman wanda ya zamo wato shi visionary ne, yana hange nisa ya gani na kawo wanga dabara, wanga dabara za ya magance muna matsaloli da muke fuskanta yau, ya so mutanen kasa a ci amfani, a ci amfani ma yan gobe ma su kuma su ci amfani. Shin ya ce wai shi Bawumia shi he is a visionary leader, kuma shi mai gaskiya ne. Wai a rabu da wayanda ke cewa shi makaryaci ne, wai don bai taba yi ma mutanen Ghana karya ba. Kai da kake gida, ka amince da wannan magana, sai ka ban in sani. Aka din manya-manyan sarakuna kuma na Greater Accra su kuma suka ƙara nasu, suka ce he is a selfless leader. Wai selflessness in Bawumia is not in doubt. Wai it is not in doubt. Wai kai wai Bawumia selflessness shi, rashin son kai Shi ko me yake yi, yana yin abin da jama'a za su ci amfani ne. Wai halin Bawumia ba irin halayya na 'yan siyasa na zamani ba ne. Wai halinsa halinsa ne na ɗan siyasa da ko me ya yi, kowane mataki zai doki, in na dabara ne da zai kawo ma kasa ci gaba, wai yana tunanin abin da mutanen kasa za su ci amfani kai ne, ba shi abin da zai ci amfani kai ba. Wan sarakunan Greater Accra suka yi wanga zance. Ka amince da wannan, ba ka amince da wannan ba, turo mini naka sako 0553 683 010. Inda kake kana duban mu duka, kamar yadda na gaya, wannan shiri yana kan Facebook, Facebook Live, YouTube kuma muna kai. Naka ne ka tafi wurin, kana da wani ra'ayi akan waɗannan batutuwa, sai ka turo mana. In ji Goosie Tanoh. Who remembers Goosie Tanoh? Goosie Tanoh, wani kwanakin baya mun san shi, he is one of the founders of the NDC. Yeah, wani kwanakin baya, I think that was as far back as in the 2000, yana cikin waɗanda suka defect from the NDC, suka je suka kakkafa nasu political parties. They tried and tried and tried. Goosie Tanoh actually wanted to break the strength of the NDC in the Volta Region back then. But at that time, mun san yadda Rawlings, Flight Lieutenant Jerry John Rawlings of blessed memory, yadda shi yake da ƙarfi cikin siyasar ƙasar Ghana, da inda mutane suka ce suna son NDC saboda Rawlings, kowa ya zo ba abin da za ka yi, shi dai ka zamna gefe. To Goosie Tanoh ɗin dai mun san duk da je ya faman shi na neman ya kafa nashi jam'iyyar siyasa, bai yin ba, ya dawo NDC. Jiya June 4th, June 4th revolution da aka yi kasan nan, da kowane shekara aka sami ana bikinsa don a tunatar da mutanen Ghana abin da ya afku 1979, da mutum da dama suka yi rashin rayukansu, wai don wani mataki da wani ɗan soja mai suna Rawlings da mataimakan shi suka ɗauki na maido da wannan kasa da yadda ake tafiyar da lamarin kasa ta kan hanya na madaidaiciya, wai don talakawa kuma su ci amfanin mulkin kasa. Aka ce muna ana son a bar talaka da talakawa da masu kuɗi su yi daidai. Tun wannan lokaci dai da aka yi revolution dai, har wa yau dai mu ba mu san abin da ya faru dangane da wannan ba. Amma waɗanda suka ce wannan revolution ɗin da aka yi a jagorancin shi tsohon shugaban ƙasa kuma marigayi Flight Lieutenant Jerry John Rawlings, shi ya share mana faje, ya bari yau ƙasar Ghana muka samu ingantacciyar demokradiyya a nan nahiyan Afirka, abin da ya zamo abin kwaikwayo ma dukkanin ƙasashen nahiyan Afirka, da yau kowa idan zai nuna kasa ɗaya a nan nahiyan Afirka da suka tafiyar da lamari na demokradiyya, ya ce yana buri da su, yana alfahari da su, ba za ya iya yi hakan ba face ya ambaci sunan ƙasar Ghana. Domin tun shekara alif dari tara da dari biyu, sorry, da 92, sorry, 1992 da muka shiga shi wannan, wato muka samu wannan constitution ɗinmu da muke amfani da shi, da yau wasu mu na nuna cewa kamar wannan constitution ya kamata a canza shi. Aka kafa wannan sabuwar republic, Fourth Republic ɗin. Tun wannan lokaci mun shafi tsawon shekaru da suka fi shekaru 30 muna nan muna gabatar da democracy yadda ya kamata. Wasu suka ce wannan mataki da Rawlings ya ɗauki 1979, ko da yake an zidda jini, an kashe wasu mutane, wasu mutane sun yi rashin rayukansu, a'a, wasu mutane ma sun yi rashin dukiyansu, wai wannan mataki da Rawlings ya ɗauki na revolution shi ya revolutionize wannan country, ya maido da kasan ta anya da yau muke cin amfani da shi na demokradiyya. Mun san Rawlings dai ya wato ajiye aikin wato soji Ya zo ya ɗauki aikin demokradiyya, inda ya saya a takara, aka gefa mai kuri'a 1992, aka gefa mai kuri'a 1996, 2000 lokacin shi ya kai ya sake ma Atta Mills. Mun san yadda tarihi yake. Kufuor ya zo ya wanga, aka ce Rawlings shi ya share wannan faje. Shi sa kowane shekara waɗanda suka yadda da shi wannan revolution din, har ma yau muna da the June 4 Revolution Foundation, da kowane shekara suna yin wannan biki ne saboda a tunatar da mutanen Ghana bata da shi ake yi wannan lokaci sanadiyan Rawlings, mataki da ya ɗauki na revolution wanda ya kawo zudda jini, zudda jinin mutane da dama, wai don a share batan ya so a samu sabuwar ƙasa na Ghana da har wa yau tun 1992 mun ga amfanin demokradiyya. Yau ƙasashe da dama ke ganin cewa kamar a'a, da mun samu Ghana ma ne da muna so. Shi sa ana da wayannan mutane da suke bikin wannan rana, kowace rana suke bikin. To a ƙarƙashin wannan biki da ake yi ne shi Goosie Tanoh din ya je ya yi magana. I want the picture of Goosie Tanoh back on my screen. Yes, Goosie Tanoh din ya je ya yi magana. Maganan da ya yi ne duka, wai wannan bata da shi ake yi 40 years ago, batan nan da shi ake yi 40 years ago, sanadiyansa ya ban Rawlings ya ɗauki makami, ya samu wasu sojoji suka mara mai baya, aka zudda mulkin gwamnati da ya kasance wannan lokaci. Aha, da aka zudda mulkin shi, aka kare da alkawalin cewa kaman za a dawo da kasan anyan demokradiyya. Aka dawo da kasa anyan demokradiyya, aka gefa kuri'a, aka zabi Hilla Limann, ya zo ya ɗauki karagar mulki. Bayan haka Rawlings ma ya dawo ya zo ya ingije shi gefe. Wai ababa da shi suke tafiya wannan rana prior to the 1979 revolution din, wai yanzu a ƙarƙashin John Akufo-Addo da Bawumia ana yin wannan abu. Wai shi sa kamata ne mutanen Ghana kar mu yi kuskure, wai kada mu yi kuskure, wai a manta da maganganu da manyan sarakuna na Greater Accra ke faɗi, wai cewa kaman babu wani leader visionary, menene menene. Wai a'a, wai batan nan ana yin shi yau. Shi yasa kamata ne mutanen Ghana mu ɗauki, ya sunan shi ɗin mu, thumbs ɗin, ya ake kiran shi, kokromoti. Wai mu use kokromotin mu. Wai yanzu dai ba cewa a doki makami, a doki tankwa, a doki yaji ko ruwan zafi. Wai yanzu kokromotin ne. In ba haka ba, in an yi shi wani anya daban, ya bar wahala da kakanninmu suka yi, wasu suka yi rashin rayukansu, wasu suka yi rashin dukiyansu, wai ya yi banza. Shi yasa mu doki kokromotinmu a yi sabon revolution. Revolution gade za a yi revolution ne da dai dawo da John Dramani Mahama mulki a kan kujera na wato mulkin ƙasar Ghana. Ya ce dole, dole, dole kamata ne John Dramani Mahama ya yi nasara zaɓe da za a yi 2024. Goosie Tanoh ke na wannan magana. Well, we are talking about the revolution now. Just before I continue with the other stories, akwai wani faifan bidiyo na Flight Lieutenant Jerry John Rawlings da ya ƙunshi wannan da revolution da aka yi, inda aka yi bata, wanda bai musu daɗi ba wai an yi bata, wanda ya musu daɗi wai an yi gyara. Let's go back to the days of revolution.
The Vice President and all ministers and their deputies are dismissed from office. B. Parliament is dissolved. C. The Council of State is abolished. D. All political parties are proscribed. It is therefore illegal for any person or persons to belong to or operate under any party.
The people of Ghana have endured hunger for far too long. There is not one single worker who could make ends meet, and the miracle is that the people have been able to endure this for so long. You may say that this has been possible because of our excellent tradition of tolerance and patience. But patience and tolerance can be dangerous Because they allow a buildup of anger to such an extent that when the bubble finally bursts, there can hardly be a way of containment. Countrymen and friends of Ghana, we must thank God that this pent-up anger did not erupt as it might have. The threat to the unity of the nation was real. If we had not acted the way we did, the nation could have faced total disintegration.
Hello? You better shut up when I'm talking, okay? And the line is not straight. Move.
That electricity has reached this community, it is important. It is used to generate funds for further development.
And ona nii, your freedom. Ona, to enable koni sojanyo lɛ to get used to the idea akɛ that civilian also has the right, ona, to hold a weapon. Ona nii. Ona, first you have to inculcate the idea into his head. Ona nii. And it's not an easy thing to do.
This bridge belongs to Ghana, but it is more yours because it is at Jomoro. It is your property. Do not see it as government property. All of you assembled here are also the government because the PNDC is a government that is or should be run by the people.
We have set the example. We have shown that we're capable of doing it.
Adi yɛn akoma ato fam ma ɔman. Obinom ɛyɛ adwuma, gold na ɛba no. Adɛn nti na ɛsɛ dɛ yɛn, some of us, yɛn smuggle, yɛn wia saa gold no ɛtotɔ ma wɔn? Muhu sɛ saa nneɛma no, saa sika no a ɛbɛkɔ hyɛ no nsam no, ɛbɛ create inflation ama yɛn nyinaa. Anaa mo ara munhu? Meyɛ sure sɛ mo ara monim wɔm. I hope what I'm hearing is false. Sɛ police, when they are looking up to some of you policemen, some of you are even partaking in this nonsense. Huh?
As we start serious deliberations, there would be no better indication of your trust in your fellow Liberians than making a new beginning with a call for a ceasefire.
It's fair and right that Liberia, that used to be, you know, a former colony of America, you know, should have degenerated into a carnage of that kind. No Western country lifted a hand to assist her. And yet she didn't actually need that much.
June 4th, therefore, belongs to the people of this country, and they have a right to measure those of us in leadership today by the yardstick of June 4th, 1979. Ladies and gentlemen, there are some who say the times and conditions have changed. They say the excesses of June 4th era should not be glorified or made a part of national life. No, we do not glorify the excesses of June 4th, but we glorify its principles, and all of us must remember that principles are principles and they never change.
Flight Lieutenant Jerry John Rawlings, tsohon shugaban kasa, dalilai kenan na June 4th a cikin wannan bidiyo da muka kalli a yanzu. What do you remember? Da yawancin mu she muna yara, ba mu san abin da ke ciki ba, wasu ma ba haife mu ba. Kai da wannan lokaci kake nan, what do you remember about this day? Maybe later on mun buɗe phone lines, ya so kuma ku shigo da naku ra'ayi akan batutuwa ma da za mu tattauna a kan wannan. But then before that, kana da dama ka turo mana sakonka akan 0553 683 010. Ku kuma da kuke kallon mu kan Facebook, kun iya ku turo sakonku through the comment section. Now, Goosie Tanoh is actually telling us that Mahama is by hook or crook going to win the 2024 election. But then Ofosu Ampofo is actually reminding us of what happened in 2020.
He's telling us John Mahama never lost the elections. It is actually coming from Ofosu Ampofo. Wai John Mahama bai yi asara ba 2020 election da aka yi. Wai duk wanda ya ce ma John Mahama ya lose wannan election, mai shi makaryaci ne. Wai domin su sa abin da ya faru. Electoral Commission ma wai da ta zo tana wai kowa ya gani. But akwai questions so Ofosu Ampofo questions wɔ hɔ. We all know what happened after, during the Supreme Court petition and of course NDC internal election. So but then Ofosu Ampofo wai mu gaya mu wai yana so ya gaya mutanen Ghana wai ku manta election nan da aka yi 2020 nan, John Mahama bai lose ba, wai sata aka yi. Kana ra'ayi da shi? 0553683010. Now, daidai wanga lokaci a wakilan jam'iyyar siyasa sun shigo a studio. Ba da bata lokaci, yau mun bata lokaci da dama. Of course, one of the reasons is that su da kansu ba su zo, ba su shigo da maza ba. Yanzu suka shigo. So just before ma introducing su, akwai wasu messages nan da ya kamaci in karanta. Wai sunanta Salamat Suwala, wai this is the man, Malam Fari. You want the big head to burst, eh? Malam Fari, always on point. Great guy. Greetings to the first gentleman of the land and his gracious vice. Thank you very much for the message. You can also send in your messages. I want the show to be interactive. Wait, this is the posture of Bawumia if he become president. I'll eat vegetables. Okay. Somebody sent me a picture and he captioned the picture, a picture of a wolf standing on a podium with sheep, his audience. And he's saying that this is going to be the posture of Bawumia if he becomes the president of Ghana. Malam Fari, who was Dr. Mahamudu Bawumia in 2000 in the history of Ghana politics, and who is the incompetent Mahama in 2000 in Ghana politics? Who has to tell Ghanaians I have done something for them? Who have to tell Ghanaians I have done something for them? It's about what you can do and what you have done for the people of Ghana. The incompetent Mahama can only promise a Okada riders a new number plate, but not a job improvement. A word to a wise is enough. Wannan ya fito wurin Baban Yaya Jallo Hakan Asawase Kumasi. We assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh from Agro Abuabu Extension. Agro, thank you. One of our very regular texters, together with Baba Jallo, mun gode ƙwarai. Wai Baina TV, may Allah Almighty protect, guide, and bless you. Dr. Mahamudu Bawumia is the person Ghanaians need now. Inshallah, he will be the best president. NPP still maintain. My regards to Honorable Matthew Opoku Prempeh, our MC, MMDCEs and NPP communicators. Well, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good evening, Malam Fari, the head of all dot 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 is Bawumia, the only economic messiah who led Ghana economy of Ghana into a ditch. NPP out. His Excellency John Dramani Mahama for Ghana. Honorable Sosu for Madina. Wannan ya fito from DJ Madina. Kai kuma kaya ka turo mana naka sako 0553 683 010. Now, a daidai wannan lokaci, kamar yadda na faɗa, a wakilan jam'iyyar siyasa na NDC da NPP sun iso. Abdulrazak Hussein, Secretary, Madina Constituency, shi ke kusa da ninga tukunan kuma tukunan Haruna Maiga, National Communications Team Member for the New Patriotic Party, ga shi nan can nan kaman Bahaushe. Bazabarmi ko sannunku da zuwa.
Ce gawo fi son shakara.
Songhai.
That's the best thing to say.
Songhai.
Yeah. It's Songhai.
Gidan ga kuma dai da Songhai dai ka sani yayi.
Haka.
Sannun ku da zuwa.
Sannu ka da Malam Fari.
Na gaishe ka, kana mun masa phone.
Na amsa.
Ko da ana send ma wani.
Na amsa. Wani misa.
Masu kallo wai sun daɗe da gani.
Gaskiya.
Sun yi kwan biyu da gani.
Sosai, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mura ya shigo mu duka muka yi rauni kaɗan. Yau dai mun dawo, insha Allah. Mun dawo kuma the new face. Wai kai ne bako, sanda zuwa.
Sannu ka dai ma.
Before dai mu shiga cikin siyasa, ya dai ya ofisin, I know that you are from the office of the second lady.
Well, first of all, Honestly, I'm not from the office of the second lady.
Ya office lady.
But
So I got my information wrong.
But I'm a member
of the communications team member.
I'm basically I'm a member of the National Communications team of the NPP.
All right.
And then we have formed.
Hey, yanzu in ka kai magana no ka fara muna turanci da yawan ga.
Kai ka min turanci, ni dai ban ji turanci.
Kai dai ya Hausa, ni manta da turanci nan ka ta min Hausa.
To kuma alhamdulillah muna gaida masu kallon mu duka, masu kallo wanga tesa na albarka, Baina TV. Yanzu dai Baina mun san kamar Baina ne muryan zango gaba ɗaya.
Insha Allah.
Yasa muna alfahari da ku da aikin kirki da kuke yi. Ina cikin national campaign team na Dr. Bawumia na ɓangaren zango. Yasa in ka faɗi wannan dai ka sami shi daidai.
In your capacity as?
I'm a member of the committee. You know we have kai turanci yanzu.
Na ce Ma manta da turanci na, ka yi Hausa.
Muna da National Zongo Campaign Team for Bawumia. Cikin wannan National Zongo Campaign Team muna da operations, muna da ɓangare daban-daban, akwai kuma communications and under wannan I'm a member of the communications team of the national campaign team, Zongo campaign team of Dr. Bawumia.
Kana follow registration exercise da ake yi yanzu, an kai transfer of votes da maganganu da ke tashi from NDC.
Sosai.
Mun ga Electoral Commission ta fito ta ce ba ta bukatan agent, yanzu ta zo ta kuma rescind nata decision cewa kaman yanzu agent sun yasu. Mutane da dama sun zo sun ce Electoral Commission kaman bata san abin da take ciki ba, in ta ce haka shi ta ce haka.
Wanda zai ce aka tambaye shi nan da sauran shi da sanin menene siyasa ko kuwa menene demokradiyya. Aka ce democracy ko mulkin demokradiyya shine naka ra'ayi da kuma nawa ra'ayi. Yasa aka samu wani cece kuce dangane da, mu ce misali, lamarin rubuta suna ma wayanda da su je su jefa kuri'a. Hukuma da ke da wato izini su tafiyar da wannan lamari shine Electoral Commission. Yasa in suka zama suka doki wani mataki, kasan ababen da suke tafiyar da shi duka akwai wato doka CI ko LI da Parliament ke ba da dama a yi tafiyar da wannan ababai. Amma in aka zo kan field, misali, kamin gafara, in aka zo polling station, inda polisai da su saya ko inda agentoti da su saya, na yin ce tsakani da kai mun san kamar wannan ba shi cikin law. Wannan ana kawowa wato fahimta tsakanin wayanda stakeholders da ake kirawa da ke wurin, su ce kamar to mu bari agent su zama nan, mu bari polisai su saya nan, mu bari Electoral Commission su saya nan. Wannan fine details nan dai is up to the discretion of the Electoral Commission. Mu duka mun san wannan. To lamari batun transfer of vote, ina jin Electoral Commission ke da wannan izini Su tafiyar da wannan lamari. She suka ce ba da whole Ghana ba wo. Ina jin inda lamarin ya zama magana shine whether or not a bari parties su monitor
Agents su je su monitor transfer.
Daga Electoral Commission itself.
Domin ba su yarda da Electoral Commission ba.
Well, from day one mun san kaman yan adawa NDC ba abin da ba mataki da Electoral Commission suka doki da suka yarda da su tun da suka bar mulki.
Mun taba samun yan adawa sun taba yadda ko amincewa da wani mataki da Electoral Commission suke kawowa ko da yaushe?
Yawanci Yawanci shawarar da ake yi ana yi daga wato interparties committee da ake kiran shi INEC ko
Mun taba samun haka?
IPAC.
IPAC, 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 IPAC. Yawanci wurin ake shawara. To mun san kaman for a very long time 'yan wayenmu NDC sun cire kansu ciki.
Ba wai don ko da yake dokokin bai tilasta ma Electoral Commission ta ɗauki kowane shawarwari da da a yi bi.
Sam. Sam.
Amma idan dai yana favor Electoral Commission da party in power, sai Electoral Commission ta ɗauki ta yi amfani da shi.
To ka san kamar kada kai da kanka ka faɗi, ba dole ba ne ma a kafa wannan abu ba, amma saboda a yi a tafiyar da lamari kan tsari isa ake kawowa wani zamantakeya da zai bari kowa a samu fahimtar juna cikin wani lamari, lamari ya tafiya da kyau.